Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu kawo muku amfanin cin 'ya'yan zaitun. Ma'ana amfanin cin 'ya'yayen zaitun, kamar a ce ƙwallayen nan nasu, wa'annan 'ya'yayen. Bacin zaitun ganyensa da muka yi, a yau za mu kawo muku amfanin 'ya'yansa da irin magungunan da suke. 'Ya'yan zaitun dai kowa ya sani, zaitun magani ne sosai wanda Allah ya rantsuwa da shi ma a Alkur'ani, wanda duk irin wata cuta da ka sani zaitun yana maganinta, amma ba kowa ne ya sanya ake amfani da shi ba, sannan kuma wa'yansu ma ba sa samun sa. To 'ya'yan zaitun dai ana sai da shi a Islamic Center, irin gun da ake sai da magunguna na musulunci. Idan mutum yana so ma muna iya masa odarsa. Yana nan a cikin kwalaba, za ka gan shi ana sa shi da wani ruwansa ana zubawa, ana packaging ɗinsa. To shi dai 'ya'yan zaitun idan kana cin sa yana maganin fata sosai, sannan kuma yana maganin lafiyar gashi. Kamar idan mutum zaka ga gashinsa yana kakkaryewa, to idan yana ma'amala da cin 'ya'yan zaitun, insha Allah zaka ga gashinsa yana tsayi, yana samun lafiya, yana kyau, yana yin komai. Sannan kuma abu na biyu shine daga cikin fa'idojin 'ya'yan zaitun shine 'ya'yan zaitun idan kana cin su yana rage weight loss, kamar a ce ƙiba ta mutum yawa, idan kana ci zai sauke ma ita in Allah ya ka dinga samun lafiya sosai. Sakamakon masu ƙiba suna fama da yawan nishi da yawan rashin kuzari da sauransu. To idan kana cin 'ya'yan zaitun, insha Allahu za ka dinga samun lafiya ta wannan ɓangaren. Sannan abu na uku shine yana prevention cancer preventions, ma'ana yana kariya ga kansa. Kamar yadda kansa take shigar mutane, za ka ganta koyaushe, kamar mata suna fama da breast cancer, ma'ana kansar mama. To idan suna yawanci suna cin 'ya'yan zaitun, ana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan akwai less pain, ma'ana less pain, in aka ce ma less pain yana nufin kamar wani zafi haka ko wani ciwo da kake da shi a jikinka. In kana yawan cin 'ya'yan zaitun, misali na rauni haka, yana ba da kariya wajen sauƙaƙa ma ciwo, kamar kana da wani ciwo na ƙafa ko wani abu, idan dai kana cin sa insha Allahu za ka samu sauƙi da izinin Allah. Sannan akwai yana sauƙaƙa hawan jini. Abu na biyar, yana da less allergies, ma'ana aka ce ma less allergies kamar yana sauƙaƙa hawan jini. Idan kana yawan cin sa, shi ma akwai prevention na ɓangaren hawan jini, za ka samu lafiya da izinin Allah. Domin irin waɗannan abubuwan da kuka gani su ne abubuwa da ake amfani da su wajen ƙarin lafiya, amma mutanenmu duk sun watsar da su, sun kama me zan ce ma ne, irin wannan sinadarai wanda baka sanya aka haɗa wayansu magungunan ba ma, zai baka da relief amma kuma ba lalle ya cire ma ciwon kai tsaye ba. Sannan akwai good source of iron a cikin shi. Idan kana cin sa zaka samu abubuwan da ma baka tunani ba. Sannan akwai eye health. Aka ce ma eye health kamar lafiyar ido kenan. Shi wannan ƙwallo na zaitun yana ba da kariya ko kuma da lafiya ta ido sosai. Sannan yana improving skin, zaka ga fatar ka ta yi kyau, ba sai ka je kana yin irin mata masu shafe-shafen irin wannan mayukan da ba su da amfani, sai dai ka ga mace tana wari, tana ƙarni saboda yawan shafa irin wannan mayukan da suke, wani na zaitun ne, wani na light, duk zancen banza ne. Ga abubuwan da zaki dinga ci fatar ki ta kyau, ta yi shining. Shi dai ba komai bane 'ya'yan zaitun ɗin, bacin mun yi fa'idojin ganyen shi, to a yau mun yi amfanin shi kansa 'ya'yan zaitun ɗin. Zaki dinga cin sa, in kina cin shi, misali in kika tashi da safe kafin ki ci komai, zaki samu wannan 'ya'yan zaitun ki ci su, ki ci kamar ƙwaya 5 haka, gwangwanin sa ake sayarwa. In kika ci da rana ma zaki ci, da daddare in zaki kwanta ma ki ci, insha Allahu zaki samu lafiya da izinin Allah. In kina da matsala na kakkaryewar gashi, yawan gashi kiga baya yawa, baya cikowa, baya komai, to idan dai kina cin wannan 'ya'yan zaitun, da yardar Allah za ki samu kariya da izinin Allah. Domin zaitun yana maganin kowace irin cuta, amma ba kowa ya san me za ka yi da shi ba, ya ake amfani da shi. Idan yau kuka zo wannan tasha ta AA Boka, muna buƙatar ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗu a lakca ta gaba. Kar ku manta da sharing da like, domin idan kuna tura bidiyoyinmu.
Kuma ko kuma kuna mana like, kuna mana comment, ta nan ne za mu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa masu matuƙar amfani. Mun gode.